Ali Lamin Mohamed Zeine ya kare mana mutunci a wajen babban taro da ake yi a ƙasar Senegal, wato Parfum de Investissement du Senegal. A wannan taro Prime Minister ya bayyana wasu maganganu, kuma ba shakka ya gwada ƙwarewa da basira da yake akwai da ilimi da tarin basira da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi wajen gabatar da wani jawabin shi, ko da kuwa za a ce gajeren jawabi ne. Abin da ya kamata mu ƙara fahimta, za ku ji yadda aka yi magana dake-dake kamar yadda muka fassara muku yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon. Ba shakka wallahi Allah ya azarta mu da Firayim Minista Ali Lamin Muhammad Zan, wato mutum wanda za mu iya cewa fasihi mai basira, wanda yake iya taka tsantsan kuma yake ƙoƙarin koda wata irin ƙaramar dama ya samu wajen isar da wani muhimmin saƙo ga duniya ga baki ɗaya. Wallahi samun irin Firayim Minista Ali Lamin Muhammad Zan a ƙasashen duniya a halin yanzu abubuwa ne wanda sun yi karamci, kuma dole ne mu gode ma Allah bisa kyautar da ya bamu na wannan bawan Allah, kuma muna mishi fatan Allah ya bar mana shi, Allah ya ƙara mai tarin hikima da basira, kuma Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwar shi ya sa mata albarka. Ku tsaya ku saurari yadda Prime Minister ya kare mana mutuncin mu a wajen wannan taron. Mu dai babu abin da zamu ce mishi sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi. A sha kallo lafiya. Shin menene Prime Minister Ali Lamin Mohamed Zane ya gabatar a taron Parfum Investment na ƙasar Senegal wanda ya halatta na kwana 2? Wata tattaunawa da aka yi da shi a ranar jiya, ranar Talata, ga manema labarai lokacin da aka gayyato shi domin ya bayyana ko ya tofa albarkacin bakin shi akan rayuwar Afirka ta yau da kullum a wannan yanayi. Firaministan Ali Lamin Mohamed Zeine da farkon hirar shi ya yi magana akan yadda aka shigo ƙasashen Afirka ta ƙofar Senegal a shekarun da aka yi juyin juya hali ko shekarun da aka yi mulkin mallaka a ƙasashenmu na Afirka. Ya ce an yi amfani da ƙasar Senegal da kuma wasu shugabanni na ƙasar Senegal duk da kasantuwar yana cikin ƙasar Senegal. Inda ya ce abin da Allah wade bayan da aka shigo da su daga bayan da aka shiga ƙasar aka yi amfani da su wato wajen ido ko hotula wajen shiga sauran ƙasashen Afirka. Lokacin da aka cimma buƙata kuma aka yi amfani da wannan damar su ma aka ga bayan su. Firaministan a cikin firar ya bayyana cewa ba wai iya wannan kaɗai ba, ba shiga kawai ba, fitar da mutanen ma da aka yi, wato lokacin da aka kai su suka zama bayi a ƙasashen Turai. An yi amfani da ƙasar Senegal ne kenan, shiga da huta an yi ta ne da ƙasar Senegal. Ya ce ba shakka abin da Turawa suka yi abu ne wanda na ƙin jini kuma abu ne wanda ba za a taɓa mancewa da shi ba. Daga bisani kuma Prime Minister ya yi magana akan cewa wannan taro ne mai muhimmanci, sai ya shiga bayani akan ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, halin da muke ciki a halin yanzu. Ya ce ƙasar mu Jamhuriyar Nijar tun shekarar 2023, wato le 26 juillet 2023, shekarar da gwamnatin CNSP ta ɗauki karagar mulki. Ya ce ƙasar ta faɗa cikin yanayi na gini ko kuma refondation, wato sabon gini, sabon tubali, sabuwar alƙibla akan wani abu. Ya ce ku gafarce ni, zan shiga wannan batu ne domin ganar da wasu abubuwa. Kasantuwar mu na 'yan Nijar baki ɗaya da kuma wasu daga cikin mambar, wato wasu ɗaiɗaiku na mambar na CNSP wanda suke cikin ƙungiyar CNSP, Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie. Wato gabaki ɗayan mu mun zauna lokaci ɗaya a university, wato lokacin da muka yi karatu kusan gabaki ɗaya muka yi. Wasu daga ciki ma'aikata ne wanda suke sanya ne, wasu injiniyar ne, wasu kuma suna koyarwa, kowanne da abin da ya ɗauka. Amma kasantuwar mun yi zama na mutunci kuma mun fahimci juna lokacin da muke zaune a university, daga bisani kuma gwamnatin mun zo mun gamu gabaki ɗaya ba don komai ba domin ganin mun fitar da ƙasarmu daga cikin wani yanayi wanda kamar yadda wato Firaministan ƙasar Burkina Faso ya bayyana cewa su kansu ƙasar su a halin yanzu suna cikin juyin juya hali ko kuma wani yanayi na fitar da ƙasar daga cikin ƙangin bauta ko kuma wasu yarjejeniyoyi marasa kan gado wanda aka yi ta sanya hannu a shekarun da suka gabata. Gaskiya ne ƙasashenmu an yi amfani da wasu yarjejeniyoyi wanda ba su da kai balle ƙawahuwa wajen sanya ƙasashen cikin ɗauri ko kuma ɗarmin kurmi, wanda wannan abu yana daga cikin abin da ya sanya ake amfani da su ko suna so ko ba su so. Wannan shine babban abu wanda ya kamata mu ƙara fahimta shi, kuma idan kuma kuka diba abu ne wanda ƙasashen gabaki ɗaya ko kuma ƙasashe, wato ƙasashen guda uku Alliance des États du Sahel, suke iya ƙoƙarin su domin su ga duk wata yarjejeniya wadda aka kulla a shekarun baya wadda ba ta da amfani ƙasashen suke warware ta da kuma kulla sababbi wanda suke ga su suka dace da tafiyar da zamani ko kuma alƙiblar ƙasashen a wannan lokaci. Kamar yadda ɗan uwana Prime Minister na ƙasar Burkina Faso ya bayyana, yarjejeniyoyi wanda suka haɗa da na tattalin arziki da na sojoji wanda ƙasashen suka kulla ko ƙasashen suka kulla da ƙasashen mu su ne abubuwa wanda suka himar da ƙasashen mu baya, wanda aka yi amfani da su wajen kwashe abubuwan da yake akwai a cikin ƙasashen mu. Kowa ya gani yadda aka ɗauki tsawon lokaci, wato kamar yadda kowa ya sani ƙasashen Afirka ƙasashe ne wanda yake da arziki mai tarin yawa wanda Allah Subhanahu wataala ya azurta ƙasashen. Sai dai kuma ana amfani da wannan arzikin ko kuma ana amfani da rauni da.
Rashin fahimta da yake akwai wajen al'umma ko jagorori na ƙasashenmu a lokacin, inda ake yaudarar su da wasu abubuwa wanda cewa haka ne ya fi dacewa, su kuma kasantuwar ba su sai rigima ko kuma wata fahimta ta daban da suke da ita ko kuma wani kwaɗan wani abu da suke da shi ga wajen su mutanen da za su kulle yarjejeniya, sai su rufe ido a koda kuwa sun fahimci cewa abu ne wanda baya da kyau ko kuma abu ne wanda zai mayar da ƙasashen baya, su yi na'am da wannan yarjejeniya, su miƙa kai da ƙafa da wuya ga baki ɗaya. Idan za ku fahimci irin matakan da ƙasashen suka ɗauka na watsi da duk wata yarjejeniya wadda ba ta da amfani, za ku fahimci cewa a halin yanzu a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar babu wani soji na ƙasashen waje wanda yake cikin ƙasar da sunan yin yaƙi da ta'addanci, kamar yadda su ƙasashen suka bayyana lokacin da suke cikin ƙasashen. Sun shigo domin yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasashen, amma babu abin da suke yi. A ƙasar mu yanzu babu soji ko da guda ɗaya na ƙasar waje wanda yake taya mu yaƙi da wasu ƙungiyoyi ko kuma wani yaƙi na samar da zaman lafiya. Ba shakka ƙasar mu ƙasa ce mai faɗin gaske. Idan ana magana energy, ƙasa ce wadda take da faɗi na yawa mai yawa, wato superficie. Haka zalika ƙasa ce mai rana a kwanakin, wato kwanakin shekara 365 akwai rana a cikin ƙasar mu. Baya da haka kuma ƙasa ce wadda take ɗauke da arziki na gas da kuma petrol. Haka zalika ƙasa ce wadda take da akwai iska, wanda duk wannan abubuwa ne wanda za a yi amfani da su wajen haɓaka tattalin arziki. Wasu ƙasashe suna buƙatar duk wannan domin su tafiyar da rayuwarsu ko kuma su samu wani abu wanda yake da alaƙa da ci gaba a cikin ƙasashensu. Amma kasantuwar Allah bai azarta su da wannan abu ba, kenan kun ga abu ne wanda za mu cewa mun hisu ci gaba ko mun hisu tattalin arziki a fannin wannan abu. Idan muka dawo ɗaya ɓangare kuma, kowa ya sani ƙasar mu ƙasa ce mai tarin ma'adini na uranium, wanda a tsawon shekaru sama da shekaru 50 ƙasar ta tafiyar da ma'adinai ko ma'aikatu na samar da wuta, centrale nuclear, a ƙasashe daban-daban a ƙasashen duniya. Ƙasar Nijar ta shayar da su wutar lantarki tsawon lokaci, kuma wannan abu ne wanda kowa ya sani amfanin shi. Saboda haka ƙasar ta Nijar a halin yanzu tana wani mataki wanda za a iya cewa fitar da kitse daga wuta. Sai dai kuma duk yanda ƙasar ta ɗauki tsawon shekaru tana fitar da wannan ma'adini ko ana haƙo shi a cikin ƙasar, babu wani tagomashi da ƙasar ta ci. Wanda kaso mafi rinjaye shine ƙasar take ɗauka, ƙasa da kaso 30 cikin 100 shine abin da ƙasar take samu, duk da cewa kuma duk abin da ake a cikin ƙasar ake yi. Arzikin mallakin ƙasar ne, tono shi a cikin ƙasar ake yi, aikin shi a cikin ƙasar ake yi, daga ƙarshe a bar ƙasar ba tare da ta mallaki komai ba, sai dai a barta da tarin cututtuka da rashin magunguna da lalacewar tituna. Wannan shine irin aikin da aka yi tsawon shekaru sama da shekaru 50 a cikin ƙasar, ana kwana ana tashi, matsatsu suna ci gaba da girma, kuma babu wani sauyi ko ci gaba da aka samu a wannan fannin. Amma bisa yanayi da nazari da muka yi na ganin cewa wannan abu ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, hakan ya tilasta mana akan cewa dole ne mu warware duk wasu yarjejeniyoyi. Kuma bisa taimakon Allah a halin yanzu, alhamdulillahi, mun samu ci gaba ta kowane fanni. Idan muka dawo fannin abinci kuma, ƙasar mu a halin yanzu tana wani mataki na musamman, madaidaicin mataki wanda za mu ce muna alfahari da wannan mataki. Ƙasar mu tana amfani da wasu ma'aji na abinci wanda ake siye lokaci bayan lokaci domin fito da shi lokacin da 'yan ƙasa suke buƙata. A ɓangare guda kuma ƙasar tana ci gaba da haɓaka tattalin arzikinta ta wajen wayar da kai wajen noma da kuma zamanantar da shi, wanda ake ƙarfafa ma matasa da manoma wanda suke da ilimi akan harkar noma da kuma ba su sabon ilimi da horo wanda za sanya su samu moriya da gajiya da tarin amfani wajen noman da suke yi a cikin gonakansu da kuma a lokacin damana. Haka zalika har ma da amfani da wannan dama wajen koya musu yadda za su tafiyar da aikin rani, domin kowa ya ga yadda muke da hanyoyi da dabarbaru, yadda ƙasar mu take da tarin yawa, tarin ruwa a ƙarƙashinta. Muna amfani da wannan arzikin wajen tono ruwan ko wajen jayo ruwan domin mu shayar da gonakai lokacin da ya kasance ruwan da ake saukowa ko ruwan sama ya yi ƙaranci. Wannan matakai ne madaidaita wanda ƙasar mu take ɗauka ba don komai ba domin mu ga mun fita daga kowane irin takunkumi ko takura na ƙaramcin abinci wanda al'ummar ƙasa za su ringa buƙata a faɗin region takwas baki ɗaya na ƙasar. Dalilin da ya sanya muke bayyana irin matakan da muka ɗauka, muna gwada shi ne ga ƙasashen duniya, musamman ma na ƙasashen Afirka, akan su gane abin da ya fi dacewa da su, akan su taho mu tafiya makamanciciya iri ɗaya, ba don komai ba domin mu gwada ma duniya kan cewa ƙasashen mu a halin yanzu sun canza. Ba shakka har yanzu ƙasashen mu a ƙofa a buɗe take wajen duk mai son ya zo ya buɗe kamfani ko ma'aikata a cikin ƙasashen mu, amma a halin yanzu akwai bambanci da inda muka fito. Yanzu mataki ne muke ciki wanda dole ne mutum ya zo ya yi, mu samu ya samu, ba wai lokaci ba ne na wanda za ku ringa kwasar abu ku tafiyar da shi cikin ƙasashen ku ba kamar yadda kuka saba shekarun baya.